Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na safiya kashi na biyu. Ga kanan labaran duniyar. A cikin labaran za ku yi cewa wani gurneti ya yi sanadin mutuwar wasu mutane guda huɗu a jihar Lagos da ke tarayyar Najeriya. Sannan Afirka ta Kudu ta murza gashin baki akan lafta harajin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi akan kayan da yake shigar da su ƙasarsa. Sannan Firayim Ministan Isra'ila ya karyata zargin da wani jami'in gwamnatinsa ya shigar yake yi domin yunkurin jinkirta shari'ar da ake yi a kansa na cin hanci da rashawa. To sai a gyara zama don sauran cikakkun labarin. Wani bam ya tashi a kan titin Taiwo da ke Idi-Araba a karamar hukumar Mushin da ke jihar Lagos a tarayyar Najeriya sakamakon ɗibar tarkace ta ɗan jari bola, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Jaridar ta ce nan take fashewar ta yi sanadin mutuwar ɗan jari bolan tare da wasu mutane uku. Sakamakon binciken da jaridar da wato Punch ta gudanar ya nuna cewa mai ɗiban tarkacen na ƙoƙarin kwance gurnetin ne domin ɗaukar kwansansa ya zuba a cikin kayansa da yake ɗauke da su, bam ɗin ya tashi da shi. Bawan Allah dai ba iya fayyace wane ne ba wayin da ya rasa ransa a wannan shahada. Wasu 'yan jarida uku 'yan ƙasar Burkina Faso da gwamnatin sojin ƙasar ta kama saboda sukar da suke yi sun bayyana a wani faifan bidiyo sanye da kayan soja, inda suke cewa suna filin daga ne don ganewa idansu yadda ake yaƙi da 'yan ta'adda. A makon da ya gabata gwamnatin sojin Burkina Faso ta soke ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar baki ɗayanta, kwana guda bayan kama shugabanta Guillaume Sanogo da mataimakinsa Bukari Uwoba. Kame 'yan jaridar da ya biyo bayan jawabin da Sanogo ya gabatar ne a babban taron ƙungiyar, inda ya ciki yadda ake daƙile wato 'yancin faɗin albarkacin baki da na 'yan jarida. Shi ko ɗan jarida na ukun, Luke Fagbenungu, an kama shi ne ya amsa tambayoyi saboda ɗauko rahoto akan jawabin na Sanogo. Ba tantance inda aka ɗauko bidiyon waɗannan 'yan jarida ba, amma ya yi kama da sansanin soji a wani ƙauye, suna sanye da kayayyakin soji, kawunansu sun sha aski da ke nuni da cewa sun ɗaura ɗamarar yaƙi da 'yan wato bindigar. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Afirka ta Kudu ta yi kiran ganin an samar da wasu sauye-sauye tare da samun ƙarfin gwiwa daga Hukumar Cinikayya ta Duniya WTO bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya sanya harajin wato ƙarin haraji akan ƙasashen duniya. Ƙasar ta ƙara da cewa akwai buƙatar ganin wato dukkanin ƙasashen duniya sun mutunta ƙa'idojin cinikayyar da ke tafiyar da lamuran ƙasashe baki ɗaya a doron ƙasa. Ministan cinikayyar ƙasar Afirka ta Kudu Parks Tau ya shaidawa manema labarai cewa yawan harajin, wadda ya hada da kashi 31 cikin 100 na kayayyakin da Amurka ke shigar da su cikinta daga Afirka ta Kudu, zai kawo cikas ga harkokin kasuwanci a faɗin ƙasar. Har ila yau sun warware yarjejeniyoyi na AGOA da ke baiwa ƙasashe damar shigar da kayayyaki kyauta daga ƙasashe kusan 30 na kudu da Sahara. Ta ce Tau ya ce ba a iya la'akari da tsarin WTO ba wajen ƙayyade harajin da Amurka ta ƙaƙaba. Akalla mutane 30 ne aka kashe a faɗan da aka yi a wani gari da ke arewacin Sudan ta Kudu wanda wasu gungun wato matasa ɗauke da makamai suka mamaye na wani ɗan lokaci bayan wani farmaki da suka kai ta shanu akan shanu, kamar yadda wani jami'in yankin ya sanar a jiya ko kuma shekaran jiya Alhamis. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa wasiƙar da babban jami'in tsaron cikin gida na ƙasar ya wallafa bisa zarginsa akan cewa ya nemi wato ya taimaka masa wajen jirkinta shari'ar cin hanci da rashawa da ake yi a kansa ba shi da tushe balle makama. Wata sanarwa da ofishin Netanyahu ta fitar ta ce wannan maganar cike take da wato kurakurai. Ta kara da cewa sun tattauna ne akan wasu lamura na daban, amma ba wato bata shafi abin da jami'in sojin ya faɗa ba.